Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za dai ku ji yadda ƙasar ta Nijar ta ɗauki hanyar seti, kuma kazalika ta ɗauki hanyar samun 'yanci tun bayan dabbaruwa da kuma kai ruwa rana da kuma tsama da aka yi a daidai lokacin da sojoji suka hamɓarar da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar, da kuma irin takunkumai tare da irin matsin lamba da aka sanya wa ƙasar ta Nijar. Halin da ake ciki dai yanzu, shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tchiani, za ku je da ya nuna godiya tare da ƙara nuna godiya ga al'ummar ƙasar ta Nijar akan irin jajircewa da suka nuna na tsayin daka domin ganin 'yan Faransa kaf sun bar ƙasar tasu. A halin da ake ciki dai, za ku ji yadda shugaban ƙasar ta Faransa ya bayyana akan cewa za su yanke duk wata hulɗa tsakaninsu da ƙasar ta Nijar, kuma kazalika za su janye duk wasu sojojin nasu da duk 'yan diplomasiya game da jakadun nasu mazauna ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma za ku ƙara jin yadda gwamnan jihar Zamfara Malam Dauda Lawal Dare ya bayyana kan cewa tsakaninsu da 'yan bindiga babu sulhu, kawai sai barin wuta, kuma ya ce cewa gwamnatin Tinubu tana nema ta bashi cikas ga irin yunkurin da yake na kawo ƙarshen 'yan bindiga, yayin da suke yunkurin su ga sun yi sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga. Gwamnan jihar Zamfara, za ku je da ya ce cewa tsakaninsu da 'yan bindiga babu wani sulhu, domin ba a saran mumini da gatari biyu. Sannan dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin, musamman ma da kan kalaman gwamnan jihar Zamfara. Shin kuna ganin sulhu da 'yan bindiga shine abin da zai kawo ƙarshen 'yan bindiga, ko kuma a'a, kuna ganin a fito na fito a yi barin wuta da su shine abin da zai kawo ƙarshen 'yan bindiga? Duk da 'yan bindigan sun ɗewa tsawon sama da shekaru da dama suna addabar al'umma. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Nijar dai ta fara ɗaukan seti gurin samun 'yancin kai jim kaɗan dai bayan da sojojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, na mulkin dimokuraɗiyya na fararen hula a jamhuriyar Nijar. Tun daga nan ne dai ƙasashe da dama suka fara matsa ƙasar ta Nijar da kuma yin Allah wadai. Sai dai kuma bisa jajirce wanda sojojin suka yi da kuma yadda al'ummar ƙasar ta Nijar suka nuna goyon baya 100% ga sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a jamhuriyar Nijar ɗin, hakan yasa sojojin su ma suke ƙara samun ƙaimi da kuma ƙara samun ƙarfin gwiwa. Tun dai a baya Mali da Burkina Faso tuni da suka amince da sojojin da suka hamɓarar da mulkin Muhammadu Bazoum. Da ƙarshe kuma dubbannin 'yan Nijar suka fara kiran ƙasar ta Rasha domin ta shigo a dama da ita a ƙasar, yayin da ƙasar ta Faransa ta fice ta bar musu ƙasar tasu. Da ƙarshe dai ƙasar China tuni da ta miƙa wuya, duk da ita ma ta Allah wadai da kuma ƙoƙarin ganin an dawo da Bazoum kan ƙaragar mulki, amma daga ƙarshe ta miƙa wuya yayin da ta koma ta haɗa kai da sojojin da suka kifar da gwamnatin ƙasar ta Nijar. Har ma suka yi magana yarjejeniya ƙasar ta China za ta ci gaba da haƙar man fetur tare da samar da ingantaccen wutar lantarki ba tare da ƙasar ta Nijar suna dogara da wutar Najeriya ba. A halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron, za mu ce dai ya ji uwar bari, ganin duk wasu hanyoyin da ya dace ya bi domin ganin an dawo da Bazoum kan karagar mulki ya bi, amma sai dai kuma yanzu abin ya citira. Kazalika dai su ma dai ƙungiyar ECOWAS daga suwa sojojin nasu ba irin yunkuri da basi ba domin ganin afka ƙasar ta Nijar da kuma dawo da Bazoum kan karagar mulki, amma su ma dai daga ƙarshe dai suka fara tunanin cewa fa abin fa ya wuce yadda ake tunani. Haka zalika shi ma dai karan kansa tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, wato Muhammadu Yusufu, tun da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum bai taɓa magana ba sai sau ɗaya a cikin kwanan nan da ya fito ya bayyana akan cewa bai amince ko kuma kazalika bai kamata a ce ECOWAS ya amfani da ƙarfin soji akan Nijar ba, domin sai tabbas hakan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Sai shugaban ƙasar ta Faransa ya ce cewa za su kwashe duk dakarunsu da diplomasiya, haka zalika za su datse duk wata alaƙa tsakaninsu da ƙasar ta Nijar, yayin da dubbannin 'yan Nijar suka ci gaba da farin ciki tare da yin murna akan cewa dama su tun asali sun tsani ƙasar ta Faransa, kuma kazalika su gaba ta kai su ma. Yayin da shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya yaba al'ummar ƙasar ta Nijar bisa jajircewa da kuma nuna goyon baya, domin ya ce cewa wannan aikin ba na sojoji ba ne, na al'ummar ƙasar ta Nijar ne, su ne suka yi tsayin daka wurin ganin sun yanke duk wata alaƙa tasu da ke tsakanin Nijar da kuma Faransa. Ko dai yanzu abin ya zo ƙarshe.
Za a janye duk wata alaƙa da dakaru game da diflomasiya da kuma jakadun ƙasar ta Faransa mazauna ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma an gangaro nan ƙasar ta Najeriya, gwamnan jihar Zamfara Malam Dauda Lawal Dare, gwamnan Zamfara Dauda Lawan ya bayyana cewa gwamnatinsa na da isassun bayanai da ke tabbatar da cewa akwai wasu jami'an gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Tinubu da ke jagorantar tattaunawar sirri da 'yan fashin daji a jihar tasu ta Zamfara. Gwamnan ya faɗi hakan ne a wani martani da ya mayar wa gwamnatin tarayya a yau Talata, bayan wata sanarwa da gwamnatin ta fitar a ranar Litinin tana ƙalubalantar gwamnan game da zargin da ya yi na cewa gwamnatin tarayya na tattaunawa da 'yan bindiga a jihar tasu ta Zamfara. Sanarwar ta fito daga ministan yaɗa labaru da wayar da kan al'umma na Najeriya ta zargi gwamnan na Zamfara da sanya siyasa cikin harkar tsaro. Sai dai a martanin da ya mayar da hannun mai ba da shawara kan yadda labaru Bala Idris, gwamnan na Zamfara ya ce muna da sahihan bayanai da shaidu game da abin da ya faru tsakanin wakilan gwamnatin tarayya da 'yan fashin daji a lokacin jerin tattaunawar da aka yi a wurare daban-daban a jihar ta Zamfara. Amma sanarwar ta ce gwamnan Zamfara bata da niyyar fallasa sunayen wakilan gwamnatin tarayya da suka yi tattaunawar a kafafen yada labaru saboda girmama hukuma da kuma tsarin doka. Hakanan gwamnatin jihar ta soke lamarin ministan yada labarun na Najeriya kan martanin da ya mayar mata a ranar Litinin, inda ta ce ya yi hakan ne ba tare da yin bincike da ya dace ba. Ita dai gwamnatin Zamfara ta ce an gudanar da tattaunawar da ta yi magana a kai ne a yankunan Birnin Magaji da Maradun da Munhai da Aja da Bawo da kuma Bagege. A martanin ranar Talata, gwamnan Zamfara ta sai tattaunawa da 'yan bindiga babban kuskure ne wanda ba za ta so ta aikata ba, kuma hakan ba zai kawo ƙarshen matsalar ba, face ma ya ƙara ƙarfafawa 'yan fashin gwiwa. A ranar Litinin ne dai gwamnatin tarayya a cikin sanarwa ta fitar ta ce babu wani jami'in gwamnatin tarayya da ke tattaunawa da wani ɗan bindiga ko ƙungiyar 'yan bindiga. Sai dai gwamnatin a shirye take ta yi amfani da duk wata hanya wajen sassauta yanayi na tashin hankali da ake ciki da kuma mayar da zaman lafiya a yankunan da 'yan fashin daji suka addaba. Zamfara dai na a sahun gaba a cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da matsalar rashin tsaro na 'yan fashin daji ke ci gaba da yi wa illa. Ko a makon da ya gabata, 'yan fashin daji sun kai hari a gidajen kwanan ɗalibai ta jam'iyyar tarayya da ke Gusau, inda suka yi awon gaba da ɗalibai da dama, waɗanda har yanzu wasu daga cikinsu ke hannun 'yan fashin daji, kuma kazalika babu wata maganganu. Gwamnan jihar Zamfara ya bayyana kan cewa babu su babu sulhu da 'yan fashin a jihar ta Zamfara. Wasu daga cikin 'yan majalisar jihar ta Zamfara sun ce babu wani dalili da zai sa su yi sulhu da 'yan fashin daji, domin an jima ana yi kuma kazalika ba abin da ya haifar, sai dai ma 'yan bindigan suna ci gaba da ƙara ta'azzara da kuma ƙara tarwatsa al'umma. Sai wata tattaunawa da ya yi da BBC, Honorable Hamisu A. Faru, mai wakiltar mazaɓar Boko ta Kudu a majalisar dokokin jihar, ya ce babu yadda za a yi sulhu da mutumin da bai san Allah ba. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan da 'yan bindiga suka kori mazauna wani ƙauye gaba ɗayansu a cikin ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da yake wakilta, kana suka mayar da shi sansanin su. Ɗan majalisa ya ce gwamnan jihar ya fito ya ƙalubalanci duk wani mai neman a yi sulhu da 'yan fashin daji, wanda hakan ne ya ƙara musu ƙarfin gwiwa a wannan tafiya. Shin ma sauraro, kuna ganin ya dace da a yi sulhu da 'yan bindiga, ko kuma a'a kuna ganin kawai a ci gaba da ɓarin wuta har Allah ya sa a kawo ƙarshen su? Sai dai fa an jima ana sulhu abin bai fara ɗa mai ido ba, haka zalika kuma an jima ana ɓarin wutan har yanzu dai abin da ya ba abin da ya sauya, sai dai kawai mu ce Allah ya kawo ɗauki, kuma kazalika kawai a koma ga Allah a ci gaba da addu'a, tunda Allah shi ya halicce su, Allah shi ya san yadda zai da su.